Mutum mu in nonon karuwa ya sha ya zo ya gaya mana bakan magana, mu ma za mu gaya masa. Ba wani iskanci fa da mutum zai iya ce mu ba za mu iya irin nasa iskancin da ya yi ba. Yanzu ka taba ji mai girma gwamnan jihar Kano ya faɗi wata magana akan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso? Ni kuma nonon karya na sha da zan je in faɗa wa Kwankwaso magana? Me alaƙar shugabanci, jagoranci, tabbatar da adalci akan al'umma? Ba abin da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bai mana ba na karamci. Kuma shikenan, saboda mu asararru ne kawai sai mu tafi, saboda 'ya'yan tumakai, 'ya'yan awakai suna zagin sa, mu kuma sai mu je mu. Ina so in amfani da wannan dama in gode wa Allah, in gode wa al'ummar jihar Kano, in gode wa mai girma shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na duk duniya, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, in gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Alhaji Abba Kabir Yusuf, gwamna mai imani, gwamna mai tsoron Allah, gwamnan da yake ɗan mutane, gwamnan da yake musulmin gwamna, gwamnan da baya son tashin hankali a jiharsa. Wannan abin da mai girma jagora Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya faɗa, musamman saboda cewa da ya sa mana albarka, ai na daɗe ina faɗa imaninsa da tsoron Allahnsa da kiraye-kiraye da muka yi ta yi na cewa ko da ba zai je ba ya sa mana albarka, yau buƙata ta ta biya. In ne masa addu'a, Allah ya ji kan Maji Daɗin Kano, Allah ya ji kan Hajiya Nafisatu, Allah ya ji kan Alhaji Inuwa, Allah ya ji kan dukkanin zuri'ar Maji Daɗin Kano. Mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, abin da kai mana Allah yi maka. Kuma wannan shi yake nuna ɗan kishin ƙasa ne kai, shi yake nuna cewa kuma duk wanda yake tunanin zai ƙetare layi ko zai hau jan layi izagi Rabiu Musa Kwankwaso ko izaki Injiniya Abba Kabir Yusuf, mu ba za mu shiga jam'iyyar APC don zagin kowa ba, ko mu zagi iyayensu ko su zagi iyayenmu. Amma muna gaya musu, duk wanda ya zagi iyayenmu sai mun zagi iyayensa. Amma idan suka ce a zauna lafiya, dama mu zaman lafiya shi ma muka iya saboda amanan.
An haɗe guri guda kuma wanda zagin iyaye ko waɗanda kuka baro kamar
Yanzu Ali Baba da ake haɗa a guri ɗayan, lokacin Rabiu Musa Kwankwaso shugaban ɗariƙar Kwankwasiya na faɗin duniya yana APC, wani irin zagi ne da wulaƙanci Ali Baba bai ba? Wannan ran Alasan Ado, wani irin keta haddi ne wanda bai wa Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ba? Shakiyan nan marasa mutunci, marasa daraja iri-iri, su waye wanda ba su gaya wa Kwankwaso irin maganar da suke so ba? Irin su Ɗan Bilki ɗin nan asararru a siyasa, wanda ba su da uwa, ba su da uba, ba su da yan uwa a siyasa, 'ya'ya ne kawai a gari. Me ba su gaya Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba? Abin da ba za mu lamunta ba kenan. Wane malami ne Ɗan Bilki bai zaga ba a ƙasar nan? Wane basarake ne Ɗan Bilki bai zaga ba? Wane mai arziki ne ko ɗan siyasa ko mai shahararsa? Hatta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa da gafara, wane irin rashin mutunci ne Ɗan Bilki bai ba? Uwa uba ma mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya, mai girma Kashin Shatima, wani alheri ne da zumunci da mutunci da karamci wanda bai wa Ɗan Bilki ba? Amma da yake Ɗan Bilki, me bai gaya wa mai girma mataimakin shugaban ƙasa ba, mai girma Kashin Shatima?
Ka sassauta harshe.
Ya zan sassauta harshe? Na ce wani irin harshe zan na kin sassauta harshen shi? Wani irin harshe ne ya sassauta? Kaga mutum mu in nonon karuwa ya sha ya zo ya gaya mana bakan magana, mu ma za mu gaya masa. Ba wani iskanci fa da mutum zai iya ce mu ba za mu iya irin nasa iskancin da ya yi ba.
Na gode, yana nufin ko kun bar NNPP Kwankwasiya kun koma APC, idan waɗannan mutane sun taɓa Madugu za ka ba shi kariya ko me?
Yanzu ka taɓa ji mai girma gwamnan jihar Kano ya faɗi wata magana akan Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso? Ni kuma nonon karya na sha da zan je in faɗa wa Kwankwaso magana? Me alaƙar shugabanci, jagoranci, tabbatar da adalci akan al'umma? Ba abin da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso bai mana ba na karamci. Kuma shikenan, saboda mu asararru ne kawai sai mu tafi, saboda 'ya'yan tumakai, 'ya'yan awakai suna zagin sa, mu kuma sai mu je mu zage shi. Kaga wannan abin da za mu don mu ceci Kano da haɗarin da take ciki na abin da wa'annan 'yan uwan namu suke faɗe, za a yi tsiya, za a yi tsiya tsiya, za a keta haddi, za a ci mutunci, za a wulaƙanta dimokuraɗiyya a jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ya ce ko ɗaya ba za a yi ba, za a zauna lafiya cikin lallami da lumana. Cikin ikon Allah da ƙudurarsa, Abba Kabir Yusuf zai maimaita gwamnati a jihar Kano. Duk kuma wanda yake tunanin zai zo igawa a nan, wannan yaron namu Black wanda yake magana uwa ya haɗiye ƙwallon goruba, ya zo yake faɗan maganganu, na buga Murtala Sule Garo, na ce ranka ya daɗe sa, Na ce yaron nan ya zo ina keta wa mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf maganganu, yana faɗan maganganu. Na ce kai ka sa shi? Ya ce Alajiji, ko lokacin da muna haɗa kasan wannan ba al'ada ta bace. Na buga AA Zaura, ya ce Alajiji, a zumunci, a karamci, a mutuncin da muke yi da Abba Kabiru Yusuf, ni irin wa'annan abubuwan ba al'ada ta bace. Sai na ce da Murtala, to yaron nan fa ya ce wai Ganduje ne ya sa shi. Mai girma Murtala Sule Garo ya ce billahi lazi la ilaha illa huwa, ba a Murtala Black bai isa ya buga wa Ganduje waya ba, bai isa ya magana da Ganduje ba. Saboda haka ba shi ya sa shi ba. Kawai abin da ya faɗa ne a baya, ya ce in dai ya ci naira ɗaya ta gwamnatin Abba Kabiru Yusuf, uwarsa da ubansa zina suka yi suka haife shi a gidansa, kuma walidansa ma ejen ne na NNPP, akwati suka je suka kare mana.
To yanzu kana nufin kuka dawo akwai inda za ku ajiye shi ko me kake?
A'a, tsaya ka ji. Mu ba za mu dawo da niyyar mu ci mutuncin kowa ba, amma duk ɗan ci mutuncin mu sai mun ci nasa. Duk wanda yake tunanin zai faɗi wata magana, mu da muke so a kare rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar Kano, Allah ya taimake mu da sharri da makirci da wulakanci da suke mana. Shugabannin tsaro na jihar Kano yanzu sun dawo kaunan mu suke, ƙaunar su muke yi. Mu ba su umarni yanzu su ɗauka, ba irin da ba idan muka ba da umarni a ce sai an je an jiyo a gurin Abuja. Yanzu sun haƙura, sun ce mu suke so, su ma kishin kanan suke yi, ba komai ne yasa suke yi ba, ziga su ake saboda abin da suke so su karɓa ba a hannun mu yake ba. Mun ji daɗi, mun gode wa Allah. Duk abin da muke so na alheri, yanzu za a gina sabuwar Kano, za a ci gaba da gina ta albarkan manzan Allah.
Alhaji, kun koma waye, a gurin wani jagora za a karɓi umarni, Ganduje ko Kwankwaso?
To Ganduje ya gaya maka jagora ne shi? Gandujen da ya ce shi ya tsufa, mutuwa ma yake jira yanzu ya cika da kalmar shahada, ya ce duk abin da Abba yake so zai zo ya rusuna ya masa. Ai an faɗa.
Kai da shi kuka yi hakan ko kuma kawai kai ka ara bakinsa?
Sai na ara a bakinsa, shi ya sani ai. Yanzu ba gashi nan ana yi a Rivers ba? Ai shu jagoran gwamnati shine gwamnan jihar. Ganduje da ya zo ba ya yi zamaninsa ba? Wani irin wulakanci ne bai wa Kwankwasa ba? Saboda shi jagoran ne, an ɗauki jagoranci an bashi. Amma yanzu ba shi da alaka da jagora, ba shi da wani abu kawai illa biyayya. Kamar inda yake ordinary dan jam'iyya, ni ma haka nake ordinary dan jam'iyya. Ba mamaki ma in fi shi saboda ni ina da mukami.
Amma mun ji Jantile ya ce ana ma zawarcin shekaru wasu jagorori a APC.
A'a, to ai wa'annan jagororin da suke zawarcin Shekarau ai munafukai ne. Da can ba sai wa Shekarau din waya. Malam mutumin kirki ne, ba sa buga masa waya. A cikin su To ai malam, ba da ni da shi muka je shi wura ba, na je ziyara gidansa, muka yi magana lokacin da Ganduje yake cewa malam shugaban karɓa karɓa ne.
ma bakinka a ji
Nace ƙarya ne, ni ne shugaban karɓa karɓa, Ganduje mataimaki na. Domin kowa ya ga lokacin da Ganduje yake soka dala a ajihu, amma malam ba wanda ya taba ganin sa ya soka ko da naira ko gora ma, ni ban taba gani malam ya sa a ajihunsa ba.
To a ƙarshen kuka shiga, wani zama za ku daidaita wanda za ku samu a APC, ko kuna ganin zaman su yayi haka?
Wanne?
Waɗanda za ku samu a
A to duk wanda yake ganin zai zauna lafiya, a zauna lafiya. Duk wanda yake ganin zai iskanci, mu haɗu mu da mu da shi, me matsala? Duk wanda yake ganin shi ɗan iska ne, sai mu gwada masa irin iskancin mu. Yanzu irin wa'annan la'anannin da Allah ya tsine wa albarka a siyasa da ba ma siyasa ba, na rantse maka da Rabbul Izzati, Musa Mujahid Zaitawa tsinanne ne a siyasa. Allah ya tsine masa, iyayensa ma sun, domin mutumin da ya zo ina jawo wa Kano jafa'i da jarfa, yana cewa in Allah yadda a kafa wa Kano emergency, in ba da anannan Allah wanda Allah ya kwashe wa albarka ba, waye zai irin wannan abun? Ka zo kana faɗar da bakinka ka ce uwarka da ubanka da ahalinka barayi ne. Wannan akwai la'anannan da ya fi wannan?
Kar fa ka shiga APC su da kai ka taba ka taba
Tsaya, Su da ni ina in je da gwamnatin su da ni?
Jagororinsu da ake gani su ne dakarunsu a rediyo kana taba su.
To yanzu ma tsaya ka ji, tsaya ka To su da ni mana, sai me matsala in sun da ni?
Kar ka je kai su da kai.
Yanzu ba zuwa ne na ji wannan Sarina ɗin yana ta sumbatu ba, sakataren APC ɗin?
Ya ce
Wai su ma wai a tasha suke ji. To ya za ka san abin da ake ciki kana kayi nayi? Malam, kana nan bakin Abuja ka zama dan kayi nayi, dan lodin mota da Allah ka rabu da shi.
Za su karɓi ku ba. Ko a Abuja kuke saitin su, kuma a Kano sun gama abin da za
To wani saiti? Yanzu Sarina ɗan siyasa ne? Mutumin da in ya maka zance inda ka san ya ƙone a ka, kuma alkazubu zancen nasa, wal gibatu wan namimatu wal kibur wal ujubu, duk muna kallon sa. Mu zai raina hankali?